Kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya da ke zo muku a tsarin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. A taskar tamu a wannan safiyar muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da Aminu Dahiru, ma'aikaci gidan talabijin na Farin Wata, da Shu'aibu Mungadi, shi ma ma'aikacin gidan talabijin da Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu a wannan safiyar, hada matakan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ɗauka akan samar da Najeriya lamba ko allurar rigakafi ta cutar nan ta COVID-19, wato coronavirus, da kuma matakan da gwamnatoci daban-daban suke ɗauka domin daƙile yaɗuwarta a daidai lokacin da ake ta fargaba cewa watakila alluran da ake ƙoƙarin ko tsarawa a kawo ƙasashe na Afirka ba masu inganci ba ne irin na ƙasashen Turai. Za mu ƙara yin tsokaci akan matsalolin tsaro da suka ƙara kasancewa a wannan satin da ya gabata a yankin arewa maso gabacin Najeriya da kuma arewa maso yamma. Malam Nasiru, mu fara da matsalar tsaron nan, inda a yankin Damaturu zuwa Maiduguri an samu hare-hare na kashe mutane har da satar wasu a titi da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi. A yankin Birnin Gwari an samu kashe mutane kusan tara, a ciki har da jariri, da kuma sace waɗansu da dama, kuma aka yi waɗansu da dama raunuka. Wannan labarin haka yake a ɓangaren Kaya na jihar Kaduna, can ma an ce an samu irin wannan ta'annaki. Wato kamar matsalar ƙara ta'azzara take yi a daidai lokacin da mahukunta da jami'an tsaro suke cewa suna ɗaukan matakan daƙile ta. Me kake ganin ke faruwa ne?
Wato wani ƙarin ƙarfi waɗannan mayaƙan nake ganin suke samu, ko daga ina su waɗannan 'yan ta'addan suke samu, ko daga ina suke samu, ko ya aka yi, ko wani sirri gare su na cewa akwai wani abu da yake faruwa a cikin harkar tsaron, shi ya sa suka tayar da wannan abun. Kuma in ka lura, ba ma wai a nan Najeriya ba, har maƙwabtanmu a daidai wannan lokacin kamar wani haɗin baki aka yi a cikin Nijar. Sun kai a jihar Tilaberi a wasu ƙauyuka guda biyu, wato Cambangu da kuma Zaramdaraye. A nan suka kashe mutum 100. To su jami'an, wato hukumomin Nijar, suna nuna shugabanci a kodayaushe. Bayan sa'o'i kaɗan sai shi shugaban gwamnatin ƙasar, wato Prime Minister na Nijar, ya tafi ƙasar, ya tafi garin. Ya je shi Brigi Rafini, ya je wannan gari ya sadu da iyalan waɗanda abubuwan suka faru, wanda mu a Najeriya ba a yin haka idan wannan abin ya faru. Ba wai a gwamnatin Buhari ba ma kawai, har a gwamnatin Jonathan mun ga abubuwa da yawa sun faru. Shugabanni ba sa zuwa su je gurin da abubuwan nan suka faru su kwantarwa da mutane hankali. An san dai idan mutum ya mutu ba za a iya dawo da shi ba. To, wannan 'yan bindiga namu, wataƙila abin nan da aka ce an yi a Katsina ne, tunda an ce sai da aka saki kuɗi suka sako yaran nan. Wannan yake ba su ƙuwa wataƙila na fita su ma su ga sun yi farautar mutanen da za su kamo domin a zo a yi sulhu da su a ba su kuɗi. Kuma sulhun nan da ake da ma bara gurbi ake sulhun, kamar 'yan Miyetti Allah ɗin nan, ana zargin kawai abin da suke yi shine kuɗaɗe ne suke karɓa, saboda shugabansu ma na yanzu ko Fulatanci baya ji. To ta yaya zai shiga daji a ce wai shi ne yake shiga daji yana magana da wani yare yake magana da su, tunda yawan su ma ba Hausa suke ji ba? To irin waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu su ne abin tsoro ne. Ya aka yi suka ƙara zabura haka a daidai lokacin da gwamnati ta ce ta shirya musu, tana so ta yi wani abu?
Wannan shine abin da ya kamata gwamnati ta duba, ta gano me yake faruwa.
Mungadi, ko za ka yi bita akan sababbin hare-hare na baya da aka kai a yankin Maiduguri da kuma yankin jihar Kaduna, inda abubuwan suka ƙara ƙazanta suka yi tsanani?
Wato abin ban haushi, Faruku, wannan abin da ya faru a ƙaramar hukumar Giwa, wato a ƙauyen Ƙaya, inda su 'yan ta'adda suka shigo suka kashe al'umma da dama, har da mata masu ciki, har da shugaban 'yan sintiri, 'yan sa kai a wannan yankin. A daidai wannan lokacin ne fa wato jami'an sojan sama suke atisaya, inda suke cewa ana koyawa jami'an wani sabon sabon samfuri na tsaro, wanda shi kan shi hafsan hafsoshin na sama ya ba Marshal Sadiq Abubakar yana wurin da sauransu. To abin mamaki, a daidai lokacin da ake irin wannan, a kuma daidai wannan lokacin ake irin wannan ta'addanci. Sa'an nan hanyar Birnin Gwari wata hanya ce wadda sananna ce ƙwarai, an yi kuma ba a daina ba, ana nan ana yi kisan yau daban na gobe daban. 'Yan fashi da makami su yi, 'yan ta'adda masu satan mutane su yi, wato abin wurin ya zama wani wuri da ake ƙoƙarin a hana walwala da zirga-zirgar al'umma. Kuma cikin wannan yanki har rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kafa wata runduna ta musamman a wannan daji. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta kafa soja, ta kafa bariki a dajin Birnin Gwari, amma kuma ana nan ana irin wannan kashe-kashe. To nan wajen Giwa ɗin nan shi ma an ce wato 'yan sojojin, shi gwamnan Kaduna ya kira wato askarawa waɗanda suka je can suka yi artabu. Wasu mutane da aka ce an kashe mutum 19, an ce wajen wannan artabun ne, wato inda su 'yan ta'adda da askarawan Najeriya suka yi karo, aka rutsa da wasu bayan Allah suka mutu. Wannan bayan kisan farko da aka yi na harin farko da 'yan ta'adda suka kai garin kenan. To a can Maiduguri kuma kaji 'yan Najeriya kuma sun ji yadda gwamnan yake ta kokawa. Yana kuka, yana faɗa cewa askarawan Najeriya nan fa suna ƙoƙari, amma kwamandojinsu sun gaza. Babu sabuwar dabara da ake nuna musu.
Eh, amma hari na baya bayan nan, Mungadi, na ga har da wani jami'i na Majalisar Ɗinkin Duniya aka ɗauka bayan waɗansu da aka kashe kuma aka saci wasu a wurin yankin Dambuwa ɗin nan. Wato kamar wurin ya zama dandalin da 'yan Boko Haram suke cin karensu ba babbaka akan wannan hanyar da ta haɗa Maiduguri zuwa Damaturu.
Wato abin takaici shine an sace mutane sun kai mutum 50, in ji al'umma wannan yanki. Amma ba ka jin gwamnati tana magana akan kowa sai wannan ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya. Ka ce dai shi ya rayuwar shi ta fi ta sauran talakawa da ke wurin. Yawan yadda 'yan Boko Haram suke sintiri a wannan ɓangare, haka su ma ma'aikatan tsaron Najeriya ke sintiri a wannan ɓangare. Amma abin mamaki sai kaga sun zo sun ci karensu babu baka, ba abin da ya faru. Har yanzu mun dawo ga maganar nan ta rashin kayan aiki, da maganar nan ta rashin haƙoƙinsu da ba a ba su, da maganar nan ta barin wato ma'aikacin tsaro shi daɗe ta daɗewar da ta wuce kima a wuri yana yi har karsashi na aikinsa wato ya rage a wannan wurin.
Malam Nasiru, na ga ƙasashen duniya an fara raba wato allurar rigakafin nan na cutar COVID. Kuma Najeriya ita ma ta ce za ta ga sahun a ƙasashen duniya da za su samar da wannan allurar. Amma kuma 'yan Najeriya da dama suna kaffa kaffa, suna taka tsantsan gurin yadda da waɗannan alluran. Naira miliyan 400,000 ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ware domin so waɗannan allurai. Bisa ga kiyasin da muka yi wannan lokaci ba za su isa ba ma, amma dai wato kashe kuɗaɗen da ake yi a wurin maganar COVID, 'yan ƙasa suna damuwa cewar sun ma zarta kuɗaɗen da ake kashewa gurin tsaro. Idan ka dubi gundarin maganar nan ta COVID, menene yake kasancewa ko zai kasance mafita ga Najeriya game da wannan sabuwar allurar da yawan kashe kuɗaɗen ma da takurar da ake waɗansu 'yan ƙasa matafiya game da maganar COVID-19 da yin rigakafi ko binciken da ake na tabbatar da mutum na ɗauke da cutar ko baya yi?
To Umar, a yau ne ba a jiya ba, mutum 90,000 ne kawai a Najeriya suka kamu a hukumance da wannan cuta ta COVID. 75,000 daga cikinsu ma sun warke, sun fita daga asibiti. Kuma 1,311 kacal suka rasu a sakamakon COVID. To, idan aka ce za a yi wannan allura kuma a je ƙasashen waje a ce za a kashe kuɗi sama da biliyan 400, wanda kaga ba ƙananan kuɗi ba ne in ka dubi kasafin kuɗin Najeriya, ba duk ma'aikata ta Najeriya ce ta sami irin waɗannan kuɗaɗen ba. A ce za a tafi da waɗannan kuɗaɗen a siyo magunguna, alhali watakil wasu daga cikin mutanen da suke yin bincike ma kan wannan abun 'yan Najeriya ne. Tunda ba ƙasar da za ka je baka ga 'yan Najeriya likitoci zaƙaƙurai wanda suka ƙware ma akan wannan harkar ba. Ingila ne, Amurka ne, Saudi Arabia ne, duk inda ka je za ka gansu. To abin da gwamnati ya kamata ta yi domin ya zama tuwo na mai na kada kuɗin nan su tafi aljihun ƙasashen duniya. Ya zama wasu daga cikin kuɗaɗen nan ma a ƙasar nan aka yi amfani da su. Wasu daga cikin magungunan nan watakila akwai wasu ganye da muke da su a nan ƙasar ko saiwoyi da idan masu bincikenmu suka yi bincike na ƙwaƙwaf za su samo ma wanda zai fi inganci da wanda turawan nan suka yi, da ake zaton akwai wani abu da aka ɗiga a cikin lambar in an wa mutum wani abu zai faru da shi.
Aminu, bayan maganar shigowa da wannan allura da 'yan ƙasa suke ta taka tsantsan, ya zama kamar wajibi dole ne gwamnati a yi ta ɗauki wani mataki na ba da rigakafi tun da kusan ƙasashen duniya ko ina ana shiga. Ya za a yi a auna maganar muhimmancin shigowa da wannan allurar rigakafi da yawan kuɗin da ake kashe ko aka tsara za a kashe, da kuma watakila waɗansu 'yan Najeriya da ba shi ne bukatun da ke gabansu ba a yanzu, domin lalurorin tsaro sun yi damu su fiye da cutar COVID?
Eh to, idan muka duba halin da ƙasar take ciki a yanzu, kusan al'ummar ƙasa su ba kusan a wato ita wannan annoba ce ma tafi damun su ba. Sha'anin harkar tsaron nan ma, ƙalubalen tsaron nan ya fi damun al'ummar ƙasa. Dan duk abin da za a ce za a kashe domin a ga cewa an yaƙi ta'addanci, 'yan Najeriya ba za su wato koka a kai ba. Amma duk wani abu za a ce za a fitar da irin maƙudan kuɗaɗe a ce za a yi amfani da shi don wannan, 'yan Najeriya tana ganin tamkar ana so a amfani da wasu kuɗaɗe domin a ga cewa an aikata wata almundahana ko a kuma kusan wanda tamkar abubuwan da aka riga aka saba ne. Ina ganin akwai babban aiki ma a yanzu haka a gaban gwamnati wanda yake ko da an shigo da wannan allurar, ta yadda ma za a wato a wayar da kan al'umma su yadda su karɓi abin hannu biyu, su yadda ma a yi musu wannan allurar, ita ma kanta wani abu ne wanda ke gwamnati ta miƙe tsaye. Duk da cewa na ga shugaban majalisar dattawa shi Ahmad Lawan yana cewa ya zama wajibi a yi wa kowa wannan wato allurar rigakafin muddin aka riga aka shigo da ita. To ina ganin akwai dole ne gwamnati ta bi wasu dabaru na hanyar wayar da kai a nuna mutane muhimmancin abin da kuma ta yadda za a ilimantar da su akan yadda ita wannan ita kanta wannan ita rigakafin take da kuma muhimmancin ta ma ga al'umma.
Mun gaji wani abin da ke damun 'yan Najeriya ma a yanzu shine matafiya. Idan mutum zai fita Najeriya sai ya kashe kuɗi an yi mai wannan gwaji, haka ma in ya dawo sai an mai wannan gwaji, ko da yake kuma ƙasashen waje ana gwaji, amma wato magana ce ta kashe kuɗi, kashe kuɗi, kuma waɗanda ma ke karɓar kuɗaɗen nan ba ma jami'an gwamnati ba ne, ba a ma san ina kuɗin ke zuwa ba. Ko san kowane matafiya tsakanin 40,000 zuwa 50,000, kuma a wahal da mutum kafin ya samu a yi mashi wannan gwajin. Wannan ma ba wata badakalar bace da ya kamata a ce gwamnati za ta gudanar da bincike haɗe da ina kuɗaɗen yaƙi da bazuwar cutar na tun farko da ake kuka ana wandaƙa, idan ka haɗa da kuma wanda yanzu matafiyan kuma kullum an sa kuɗi ake hannunsu?
Wato zamani ne muka shigo na a yi komi ba komi. Idan da ba don haka ba, ai ba gwamnati mai hankali, domin a ƙasashen duniya 'yan Najeriya suna zuwa, amma ba a yi musu haka. Don me Najeriya za ta ƙirƙiro wata hanya ta karɓan kuɗi ga duk wanda ya shigo ƙasarta, a karɓi 40,000, babu wani tsari na tsarin mulki, babu wani tanadi na tsarin mulki akan wannan? Kuma ita ma'aikatar lafiya ai ba ma'aikata ce ta tara revenue ba. Saboda haka me ya kawo a yi ƙoƙarin tara revenue da wannan ciwo da ake fama da shi? Sa'an nan me yasa ba a baiwa ma'aikatar tara wato haraji ta ƙasa ta zo ta yi wannan abin ba, sai aka nemo wani wanda za a biya ya yi tara wannan domin a biya shi wasu haƙƙi ba? Abin ban takaici shine har yau ba a fito aka yi ma 'yan Najeriya bayani dalilin da yasa aka yi wannan ba, kuma nawa aka tara tun daga wannan lokaci, kuma ina kuɗin suke. Idan muka dawo ga wannan magana ta Ahmed Lawal, wato shugaban majalisar dattijai, akan wannan rigakafi na corona.
'Yan Najeriya suna da haƙƙin a ilmantar da su game da wannan rigakafi. Shi ya kawo da aka yi ta samun gazawa a ba da rigakafi ga wasu fannoni na lafiya, musamman na curuta ta yara. Iyaye suka daina, suka riƙa hana 'ya'yansu zuwa ana musu wannan abin. Babu dalilin da zai sa a kawo wannan rigakafin a ce a ba da shi. Idan muka dubi kuɗaɗen da gwamnati ta ware don samar da wannan rigakafin, ka san aikin hankali bai hito cikin wannan tunanin ba, domin da ma'aikatar lafiya ta Najeriya kasafin kuɗinta na bana kacal biliyon 46 ne, amma yanzu an ware miliyan 400,000 wanda za a je a so wannan miliyan 400,000. Masana sun ce suna gina asibitoci wato masu daraja ta ɗaya, manya-manyan asibitoci, su sama musu kayan aiki har guda 40 cikin Najeriya. Don me za a ce a ware waɗannan kuɗin a siyo rigakafi bayan kuwa ba mu da ingantattun wato madatsun kiwon lafiya?
Amma idan kuma ba a kawo wannan allura ta rigakafi ba, Mungadi, za a kuma gwamnati ta kasa, ba ta kula da kiwon lafiyar 'yan ƙasarta ba, ba kula da yaƙi da bazuwar wannan cutar kamar da ƙasashen duniya suke yi ba.
Wato akwai ƙasashen Afirka waɗanda ke kan gaba-gaba wajen wannan ciwo ɗin, kamar Afirka ta Kudu. Ta ƙyamaci wannan rigakafin da ake yi, bata je ta yi saurin ta je ta sayo wannan ba. Najeriya ba ta cikin emergency, wato ba ta cikin dokar ta ɓaci akan wannan ciwo ɗin, ba ta cikin ƙasashen da suka yi ƙauri da kamuwa da wannan ciwo. Me yasa madadin a ware waɗannan kuɗin a inganta wato ɓangaren kiwon lafiya, za a ce an ware miliyan 46,000 don kiwon lafiya na ƙasa baki ɗaya a shekara, amma an je an siyo maganin rigakafi na miliyan 400,000? Wannan aika To ai waɗansu mutane ne waɗanda idan sai wannan maganin, ba mamaki saboda halin cin hanci da rashawa na Najeriya, waɗansu mutane sun riga sun ware abin da za su more ma cikin sayan wannan maganin, shi yasa suka yi tsaye sai an sayo shi.
An dai kiyasta za a sau.
Babu abin da zai sa 'yan Najeriya su karɓi wannan magani sai idan ire-iren su Ahmad Lawal sun tara hannayensu an buga masu wannan rigakafi, ministoci da gwamnoni sun shiga gaba an yi ma kowa wannan rigakafi, sannan talaka zai yarda shi kai kanshi a yi mishi rigakafin nan.
Malam Nasiru, me yasa kake ganin cewa cutar nan ta COVID-19 an ba ta muhimmanci kwarai-kwarai da gaske a Najeriya, gwargwadon ko in aka auna da waɗansu ƙasashe, kuma 'yan ƙasa maimakon su gode sai kuma suna suka cewa wato hanya ce aka buɗe wasu domin su arziki ta hanyar da ba daidai ba?
To, ai idan ka auna mutanen da suka kamu da wanda suka rasu a cikin cutar nan, za ka ga cewa kuɗaɗen da ake cewa an ja ɗin nan su ne aka yi amfani da su duk wannan kuɗin wajen warkar da mutum 75,000 kawai? Ko kuma me aka yi da kuɗaɗen da aka tattara? Ƙasashen waje sun turo kuɗaɗe a cikin euro, a dollar da pound na Ingila. Sannan masu kuɗi a nan ƙasar sun tattara kuɗaɗe iri-iri masu daɗi an zuba a cikin wannan harka ta COVID. Ga mai kuɗin nan na China Jack Ma, shi ma ya turo kayan aiki waɗanda kaga ba sai an taɓa wannan kuɗaɗe da aka tattara ba kenan. To wai su waɗannan kuɗaɗen da aka tattara ina suke? Wa aka ba su? Ya kamata a zo a wa mutane bayani dalla-dalla. In kuma sun ce wai daga ciki ne suka iba suka ba mutane tallafi, to wa aka ba tallafin? Saboda mutane da yawa na nan na cewa su dai ba su taɓa ganin wannan tallafi ba.
Aminu, wani abun damuwa shine an yi ta kiraye-kiraye maganar binciken a tabbatar da kuɗaɗen nan na yaƙi da bazuwar cutar COVID ina suke. Kwanan baya na ji hukumar ICPC ta ce za ta bincika, kuma an fara tuhumar waɗansu. Amma EFCC da ita ICPC wani akwai aiki gaba da za su iya yi na tabbatar da daga gwamnati sanda kuɗin nan suka fito aka ba da su ga wannan kwamiti da mai yaƙi da bazuwar cutar COVID. Za a iya bincika a ga me da me aka saya, wa da wa aka ba kuɗaɗen nan, amma har yanzu ba a fito da jadawalin da za a bi wurin gudanar wannan bincike ba. Maganar tallafin ma da ake cewa an ba da ta ma'aikatar hukumar da ke kula da agajin gaggawa ga al'umma, shi ma har yanzu ba mu ji labarin a bi ƙididdiga a gano suwa da suwa aka ba, nawa ne aka ba da, domin gwamnati ta tabbatar shin an yi sama da faɗi da dukiyoyin nan ko ba a yi ba.
Akwai wata hanya da za a bi, ko da a majalisa ko wata a hukuma ko su ƙungiyoyi, domin a matsa gwamnati a fito da bincike, a gudanar bincike, a tabbatar da ina kuɗin da suka shiga?
A gaskiya ina ganin duk wata hanyar da za a ce za a yi bi din za ta yi wahala, musamman ganin cewa wa'annan kusan su ne waɗanda suke da alhakin za su yi wannan bincike, kuma har yanzu sun kasa. Tun ma kamun su yi, akwai wannan ƙungiyar ta Sera, ita ma ta ce lallai suna son lallai sai an ba su bayani akan wannan kuɗaɗe da aka tara da waɗanda kamfani suka bayar da gudunmawa da kuma maƙudan kuɗaɗen da ita kanta wannan wato ma'aikata ta jin ƙai ce ta riga ta kashe wajen bayar da tallafi da kuma yaƙi da wannan annoba. Duk babu wani abu da aka yi, majalisa ba ta ce uffan a kai ba, sannan kuma ɓangaren fadar shugaban ƙasa ba ta nuna cewa tana da sha'awar yin wannan bincike ba. To kuma idan muka duba a cikin ƙasar a halin yanzu, shi wannan kwamitin da kullum yake cewa yana taron manema labarai yana ba da bayani, wato wanda yake shine shugaban yaƙi da kwamitin na yaƙi da wannan annoba ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, kullum jawabi yake ga al'ummar ƙasa, kawai tare 'yan jarida ne a gaya musu cewa ga halin da ake ciki, ga kuma matakan da ake ɗauka, ga kariya da za a bi. Amma har yanzu bai taɓa nuna cewa ai sakamakon irin zargin da ake yi na cewa an yi almundahana da wannan kuɗaɗe, kuma mu ana zargin mu ma ɗin a matsayin mu na 'yan kwamitin cewa ga irin abubuwan da muka yi, ga kuɗaɗen, ga kuma irin jadawalin kuɗaɗen da aka riga aka ansa, ga kuma inda aka kashe su, har yanzu ba a yi wannan ba. To ka kuma abu ne wanda yake zai wahala a ce an yi wani cikakken bincike domin a gano irin wani almundahanar da aka yi.
Mun gadi matsalolin cin hanci da rashawa suna ci gaba da kunna kai a kusan duk wani ɓangare da gwamnati ta ba da muhimmanci za a yi aiki kuma mai muhimmanci ga rayuwar al'umma. Magana ba da tallafi, magana yaƙi da cutar ta COVID, magana yaƙi da cin hanci da rashawa, ko kuma aikin ta'addanci da aka ɗora jami'an tsaro domin a yaƙi wannan lalurorin. Sai kama a nan ne ya kasance hedikwatar da ake ta zargin waɗanda ke gudanar da waɗannan ɓangarorin da yin sama da faɗi. Akwai wani mataki da gwamnati zai kamata ta ɗauka cewa ana baka wannan mukami a fara sa ido a ga yadda za ka gudanar da shi ko sarrafa dukiyar da za a baka, domin a tabbatar da cewa ba a yi wandaka da haƙoƙin al'umma ba?
Akwai matakai da dama da ya kamata gwamnati ta ɗauka. Inda aka yi rashin sa'a shine waɗanda ya kamata gwamnati ta sa su ɗauki matakan su ne ake tuhuma da aikata ba daidai ba cikin gwamnatin. Idan ka ce ka ba sakataren gwamnati aiki irin wannan, kuma aka dawo ana tuhumar cewa akwai almundahana ciki, to wane ne za ka sa ya ɗauki matakan bin sawu? Dama ofishinsa ne ke bin wannan sawu. Wani ICPC, wani EFCC, duka zai wahala ƙwarai su ɗauki matakai, don abin da ya faru kenan a baya da yayan shi wannan sakataren gwamnatin Boss Mustapha. Don kaga saboda wato rashin dabarar wannan gwamnatin, bayan Babachir Lawal wato ya zo an tuhumce shi da aikata ba daidai ba, to sai aka shiga cikin zuri'arsu aka ɗauko ɗan uwan shi aka ba shi wannan mukami ya riƙa.
To amma dokar ƙasa ta hana a ɗauko ɗan uwan wani inda ya cancanta a bashi aiki, kuma aiki irin wannan na siyasa da shugaban ƙasa ke da iko ya zaɓo.
Dokar ƙasa bata hana ba, amma akwai ana barin halar don kunya. Akwai abubuwan da bai kamata gwamnati ta yi ba don gudun zargi. Don yanzu ga shi ana zargin cewa shi wannan Babachir Lawal, shi wannan Boss Mustapha yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ba a binciki Babachir Lawal ba, yana ɗaya daga cikin dalilan da har yanzu doka ba ta yi aiki kan Babachir Lawal ba. Inda ba a ɗauko wani daga cikin zuri'ar su Babachir Lawal ba, da babu wanda zai kama mashi ya yi masa tsaye ya hana a bincike shi.
Amma babu tabbaci cewa ya hana a bincika, tunda an yi binciken amma magana na kotu.
Ai kotun ma, kotunan Najeriya, Faruku, a yanzu sai an ga dama katsalandan ba a daina shi ba. Su kansu kotunan suna kuka da katsalandan da ake masu, kuma wani lokaci ana masu bita da kulli. Don mun ji labarin wani alkalin da ya yi shari'a ta shari'ar zaɓe, wanda yana zaune ana shari'a ya ƙi yin ya yi tsaye ya hau kujerar naƙi akan abin da ake so a yi wanda ba daidai ba, sai aka sanya masa miliyan 100 cikin akawun ɗin shi. Sai aka dawo ana bincike cewa ina ya samu miliyan 100. Kaga bita da kulli ne da duk jami'an gwamnati suna iya kulla wannan kisisina.
Malam Nasiru, ya za a yi gwamnati duk da waɗannan hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa ta ɗauki wani mataki na cewar mutanen da ta ba aiki ta bi kadin amana da aka ba su, domin kada a zarge su da yin sama da faɗi da dukiyoyin da amana da ake ba su, musamman a ɓangaren sha'anin tsaro da yaƙi da cutar nan ta COVID da duk wani ɓangare dai wanda ya taso sabo wanda ke da muhimmancin gaske ga rayuwar al'umma?
To, ai ita gwamnati ce, wato tun daga farko tsarin da shi shugaban ƙasa ya gudanar shi kowa zai bi.
An ga kowa kurin abin da ya ga dama yake a ƙasar nan. Shugaban ƙasa baya bibiya, in ya baka aiki shikenan sai ya juya bayansa ya baka ka je ka duk katoɓarar da za ka yi. Ba wani abu da za a yi maka a ƙasar nan. To ganin irin wannan abubuwan yana faruwa, shi isa su kansu aka rage musu kumari. Duk wani wanda suka zo, duk wani kes ɗin da suka taɓa suka fara yi, bayan 'yan kwanaki sai su watsar su ci gaba da harkokinsu. Akwai kyasa-kyasai da yawa waɗanda suka shafi mutane waɗanda ma an fara bincikensu. To balle kuma ka ce sabbin kyasa-kyasai da ake zargin mutane suna kamfatar kuɗi, wasu a kusa da shugaban ƙasa, wasu ministoci ne, wasu an ba su amana na wurare amma ba sa iya riƙe wannan amana sai sun tsakuri kuɗin nan sun sa aljihunsu. To duk waɗannan zarge-zargen, tunda shugaban ƙasa shi ma kansa bai damu wajen bin kadin abubuwan da ya bayar ba, babu wanda zai tsaya wani aiki fi sabilillahi, a yi aikin da za a yi a zaƙulo waɗannan mutane har a kai ga an hukunta su.
To da wannan tsokaci na Malam Nafi'u Zaharaddin muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar. A madadin shi da Aminu Ɗahiru da Shu'aibu Mungadi, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya. Masu sha'awar kallo ko sauran mu a yanar gizo, idan aka je aka rubuta Idon Mikiya karin kumallon safe, za a ga wannan shirin da wasu irinsa na ba da muka gabatar muku. Mu huta lafiya.